Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa Arewa Forex YT. Sunana Abdul FX aka King of Northern Sniper Entry. Yau ma wannan bidiyon za mu kawo muku wani bidiyo ne wanda yake na da matuƙar mahimmanci. Bidiyon na abu ne wanda yake ya kamata ce kowane trader ya tsaya ya kalle shi, most especially new traders, saboda abin da za mu tattauna a cikin bidiyon nan yana da matuƙar amfani, kamar bidiyon da muka yi na last wanda muka yi magana akan risk management. So wannan yau za mu magana ne akan lot size da kuma pips. Lot size da pips abu ne wanda yake suna tafiya hannu da hannu. Misali, dole in za ka yi calculating pips naka sai ka san lot size da za ka using, ko kuma kana so ka using specific lot size, dole sai ka san pips naka da za ka yi amfani da shi. Yau a wannan bidiyon abubuwan da za mu magana kenan a kansu. Saboda wannan shine farkon zuwan ka wannan YouTube channel din, ka kuma ta kai subscribing wannan YouTube channel din. In kuma already kai subscriber ne, barkanmu da dawowa Arewa Forex. So abu na farko da zamu fara bayani yau shine zamu bayani akan pips tukunna, saboda kamar na gaya mana, pips shine bawa kamar shine ya zama cewa ya haifi lot size. Dole sai mun san pips namu, sannan za mu san wani lot size za mu using according to pips namu domin mu taking trade. Kafin mu shiga yadda za mu san pips, ina so in ba mu wani explanation da zai zama cewa za mu yi understanding pips sosai da sosai. In muka duba currency pairs namu, in muna trading, muna da currency pairs, different currency pairs. Muna da Euro USD, GBP USD, GBP JPY, AUD USD, NZD USD da sauransu. So misali muka shigo market, za mu ga muna da irin currency pairs. Misali mu ce Euro USD. So a Euro USD ɗin nan za mu ga prices din da muke da shi. Za mu iya ganin muna da Euro USD at something like, misali mu ce 1 point, mu ce 0123 haka misali kenan, ko kuma za mu iya ganin AUD USD at maybe mu ce 0.2433. So in muka duba za mu ga cewa muna da wayannan codes ɗin nan, ko kuma ce wayannan numbers ɗin nan, wanda su ne muka buɗe MetaTrader ɗin mu za mu gansu a wurin nan. So pips ɗin nan, abin da muke nufi da pips a nan wurin nan shine changing da muke samu between wayannan currency pairs ɗin nan. Misali muka duba nan, Euro USD is telling us muna trading euro versus USD. AUD USD, muna trading Australian dollars versus United States dollars. So in muka duba za mu ga cewa they are quoted currency pairs ne wayanda an haɗa su, muna canza euro zuwa dollar, ko kuma muna canza dollar zuwa euro, ko kuma muna canza Aussie zuwa dollar, ko kuma muna canza dollar zuwa Aussie. So wannan shine currency pairs codes din. So kuma in muka duba nan za mu ga cewa wayannan shine prices din da muke da shi. Kamar yadda na ce mana, misali za mu ga euro USD da wannan price din, AUD USD da wannan price din. So abin da yake nufi yake, ko kuma mu ce abin da yake nufi a nan shine wannan shine price din da muke trading a kai. So duk lokacin da muka ga wayannan rubutun nan suna canza, lokacin ne zamu dinga ganin movement nan da muke gani a chart namu. Misali muka shiga chart, zamu ga yadda market din zamu ga yana zuwa sama da ƙasa da sama da ƙasa ɗin nan. So movement, ko kuma ce changes na wayannan prices ɗin nan da muke da su, su ne suke causing wayannan movements ɗin nan da suke a cikin chart namu. Mun gane ko? So ya za mu san me pips din da muke amfani da shi, ko kuma mu calculating wayannan pips ɗin nan in the right way? So normally kafin mu fara calculating pips, ko kuma za mu calculating pips, mukan fara ne from the fourth number, number na huɗu after decimal point. Me nake nufi da number huɗu after decimal point? Kamar yadda na nuna mana example a nan, za mu iya ganin euro USD. Za mu ga euro USD. So za mu iya ganin price din shi at maybe mu ce 1.1230 misali. So duk lokacin da wannan 0 ɗin nan ya canza from 1.1230 to 1.1231, to mun samu movement na 1 pip kenan. So mun samu canji na price ɗin kenan, wato price ɗin yayi increasing from wannan price ɗin nan, from $1 $1.123 ɗin nan to $1 123.1 cents ɗin nan. Mun gane ko? So mun samu da increase a normal price. Mun muka duba zamu ga cewa price ɗin ya canza from wannan to wannan. Misali kuma kaga ya ƙara moving from 1.1231 ɗin nan to 1.1232, so za mu ce mun samu additional 2 pips.
Mun samu movement na 2 pips. Continuously muka ga ya koma from haka ya kai 1.1239, za mu ce market ɗin ya yi moving to 9 pips. Saboda me? In muka duba za mu ga cewa da muna da 1.1230 ne, but amma yanzu ya zo ya increasing to 1.1239. So in muka duba from 0 to 9 ɗin nan, mun samu additional na 9. Mun samu additional na 9 movement. So which means muna da 9 pips. Mun samu additional na 9 pips. Mun gane ko? So wannan shine understanding yadda za mu use mu understanding pips namu. But akwai wani inda sometimes za mu dinga ganin some kind of what is it called, misali mu ce confusion, most especially in muna trading JPY, which is Japanese yen kenan. Wannan yana faruwa ne a JPY kawai, Japanese yen. Za mu iya ganin misali Euro JPY. So sai mu ga price din at maybe mu ce 1 2 3.1 from 0.10. So in muka duba za mu ga cewa decimal point din bai kai huɗu a numbers after decimal point din bai kai huɗu ba. Sometimes za mu iya ganin shi a uku, sometimes za mu iya ganin shi biyu. It depends akan broker da mutum yake using. So misali mu ce muna trading Euro JPY din. So sai muka ga 1 point, mu ce 1.123. Kan mu manta, the most important thing da za mu calculating pips namu is the last three number after decimal point. That's a kowane currency pair da yake da JPY kenan. In kuma normal currency pairs ne, AUD USD, GBP USD, Euro USD, AUD NZD da sauransu, za mu fara calculating daga fourth number after decimal point, saboda su za mu ga cewa number sun ya kai har guda huɗu. While in kuma currency pairs ne wanda yake da JPY, za mu ga cewa number sun guda uku ne kawai zai tsaya. Mun gane ko? So in this case, for any JPY currency pairs, za mu using third number after decimal point ko kuma second number after decimal point. While in muna using other currency pairs ne, misali mu ce Euro USD, kamar yadda na ce, za mu using fourth number after decimal point. So ya za mu calculating pips? Bari nuna mana yadda za mu calculating pips easily ba tare da mun sha wahala ba. Duk lokacin da muka tashi calculating pips, muna da movement, muka fara kamar yadda na ce daga fourth number after decimal point. Misali mu ce muna da 0.0000. Mun gane ko? So sai market din sai ya yi moving 1 pips. So da ya moving 1 pips, sai ya zama 0.0001. In ya yi moving 5 pips, zai zama 0.0005. In ya moving 10 pips, zai koma 0.0010. Mun gane ko? So daga wannan last number ɗin nan da muke da shi a nan wurin nan, nan ne za mu iya understanding movement na pips namu, ko kuma za mu iya sanin me increase na pips namu ko kuma decrease na pips namu. Bari mu yi shi in a way of a little bit complicated movement. Misali mu ce muna da price da yake mu ce 1.5719. So mu ce muna da wannan Euro USD ne, muna da wannan price ɗin. So sai a ce mana okay, daga wannan price ɗin nan, in price in za mu yi add, in price ya yi moving, misali mu ce 30 pips, ya za mu san cewa price ɗin mu ya yi moving 30 pips? The easiest way yadda za mu yi understanding price ɗin mu ya yi moving 30 pips a nan shine sai mu ce okay, muna da wannan, kuma kar mu manta na gaya mana cewa in za mu calculating pips namu, za mu fara ne from the fourth number after decimal point. Ma'ana za mu ce okay, muna da, to make it easy kawai za mu ce okay, wannan price ɗin da muke da shi plus 0.00 30 pips, sai mu ce 30. Mun gane ko? So in muka yi adding 9 plus 0 ɗin nan, za mu zama muna da 9, this zai zama 4 7 5.1. So wannan shine zai zama additional 30 pips namu. Saboda in muka zo muka kawo 1.5749, in muka ce minus 30, in muka yi minus 30 a nan wurin nan, mu ce minus 30, zai zama haka. Zai zama cewa muna da wannan abin 9 minus 0 is okay, yeah, minus 30 za mu ce, yeah, 9 minus 0 is 9, 4 minus 3 is 1, 7 minus 0 is 7, 5 minus 0 is 5 point 1 minus 0 is 1. Za mu ga cewa number sun mu zai koma exactly abin da muke da shi a nan wurin nan, zai koma 1.5719, 1.5719, saboda mun yi minus 30 ɗin nan. Kuma in aka ce minus 30 ko plus 30, ba wai kawai za mu zo mu ce okay, muna da 1.57 49, sai mu ce okay, tunda an ce plus 30, sai mu sa 30 plus, I mean 30.0000. No, since muna calculating pips namu, fourth number from decimal point. Ina so ku riƙe wannan, kar ku manta, fourth number from decimal point. Me nake nufi da decimal point? Na manta yi bayani tun farko, wanda ba su gane decimal point ba. An ce decimal point, ma'ana ɗigo ɗin nan da muke da shi, number na huɗu bayan ɗigo ɗin nan da muke da shi, nan ne za mu fara calculating pips ɗin. So in aka ce mana 30 pips, increase in 30 pips, za mu ce okay, za mu kawo 30 din, za mu iya cewa 0.0030, just like kamar yadda na nuna mana a nan gurin nan. Za mu add nashi nan domin ya zama cewa mun yi understanding pips namu kenan in ya adding zuwa wannan pips din. So what about kuma in muka ce okay, muna so bai minusin 30 pips a cikin currency pair da muke da shi? Misali mu ce muna da 1.1529, so sai mu ce okay, minus 30 pips. Ko kuma ta da mun yi plus in 30 pips ne, so minus 30 pips. In muna so mai na minus in 30 pips a nan gurin nan, ya zami? Sai mu ce okay, wannan number din da muke da shi, which is 1.1529 minus 0.0030, shi ma still za mu kawo 30 din ne a nan wurin nan. Za mu kawo 00 at the number din, za mu ce 30 a nan wurin nan. So za mu yi minus 30 dinmu a cikin current price nan da muke da shi. So misali mu ce okay, 9 minus 0 is 9, 2 minus 3 ba zai je ba, dole za mu yi adding 1 a nan wurin nan, zai zama 12 minus 3, zai zama cewa muna da 8 kenan. No, zai zama muna da 9. So zai zama 9. So nan zai rage mana 4, 4 minus 0 zai zama 4. Nan zai rage mana sura 1 point. So in muka duba muka ce okay, 9 minus 0 zai zama muna da 9, 2 minus 3 ba za mu iya minus 2 3 a cikin 2 ba. So dole sai mu yi abin da ake kira, in muka koma primary school namu ko kuma secondary school, za mu yi abin da ake kira borrowing. So za mu yi borrowing 1 a cikin nan, sai mu add nan, sai ya zama 12. 12 minus 3 zai zama muna da 9, zai zama muna da 9 a nan. So sai mu ce nan zai rage mana saura 4. 4 minus 0 is 4, 1 minus 1 is 1, 1 minus 0, I mean, 1 minus 0 is 1, I mean 1 minus 0 here is 1. So muka duba price namu zai koma 1.1499. So muka kawo wannan 1.1499 ɗin, misali mu ce okay, 1.1499, in muka ce plus 30 ɗin nan, sai mu ce 1 point you know 00 30. 9 plus 0 is 9, 9 plus 3 yes 12, za mu sa 2 sai mu carry 1. 4 plus 0 is 4, plus 1 da muka sa zai ba mu 5, 1 plus 0 is 1, plus 1 plus okay, that's is supposed to be 0, sorry, 1 plus 0 is 1. So muka duba za mu ga cewa mun dawo da wannan number ɗin da muke da shi, 1.1529, 1.1529. So wannan shine easiest way da za mu calculating pips namu. Mun gane ko? Easiest way da za mu calculating pips namu. Kuma me na ce mana pips? Pips namu is the differences ko kuma changes na movement da price yake yi a market, domin mu san cewa ina ne market mu ya dosa ko kuma ina ne trade namu, wani irin profit za mu making by understanding movement na pips ɗin nan. Kafin mu fita a pips din, ina son ƙara mana wani ɗan guntun bayani domin ya zama cewa mun ƙara understanding pips ɗin nan sosai. Na san wani zai tambaya cewa okay, in move market ɗin ya move maybe mu ce 100 pips, ya za mu gane ya kai 100 pips ko kuma ya reducing 100 pips? Still is still same method. In muka ce muna da 1 point, misali mu ce 1 2, mu ce 5 9 plus market mu ce ya yi moving to the upside for 100 pips. 100 pips, ya za mu san cewa ina ne price da market ɗin ya kai da ya ba mu 100 pips? Sai mu kawo 0.0100 mai adding a nan. 9 plus 0 is 9, 5 plus 0 is 5, this is 3, 1.1. So muka duba za mu ga cewa wannan number ɗin nan, 2 nan da yake nan wurin nan ya koma 3 saboda mu yi moving 100 pips. Hakan muka cire 100 a cikin nan wurin nan, za mu ga cewa price ɗin zai koma normal wannan price nan da muke da shi. So duk number da muke so mu san wani pips ne ya moving, ina ne pips ya moving, haka shine the easiest way da za mu calculating pips namu, da kuma za mu san ina ne pips namu ya kai ko kuma how many pips muka yi making a markets din, domin ya zama cewa mun yi calculating pips namu.
So wannan shine bayani akan pips. Ina fatan yadda na explaining bayani akan pips na is very very clear, kuma kowa da kowa zai zama cewa ya fahimce shi a cikin sauki. So the next thing da zamu shiga shine zamu shiga lot size. Zamu shiga bayani akan lot size. In aka ce lot size, me ake nufi da lot size? In aka ce lot size, ana nufin kamar quantity, yawan abin da kake so ka siya market din. In muka duba kasuwan forex, mutane suna da account daban-daban. Wannan yana da account da ya kai $1,000, wannan $100, wani $10, wani $1 million da sauransu. So in that case, when it comes to lot size nan, muna da three categories na lot size. Muna da standard lot size, mini lot size da micro lot size. Na ce muna da standard lots, muna da mini lots, sannan muna da micro lots. So in muka duba wannan abin nan, based on yadda arrangement nasa yake, mun san cewa standard is bigger than mini, mun san cewa mini kuma is bigger than micro. So, sorry, na ce muna da three categories of lot size. I mean, ina so in ce four, na ce three. After micro ɗin nan muna da nano lots. Muna da nano lots. But amma mostly nano lots nan ba cika trading nasu a normal trading account ba. Wanda suke trading nano lots nan su ne wanda suke trading a cent account. Account da yake building on cent su ne suke trading a nano account nan. So ya standard lot size yake? Standard lot size, duk wanda kaga yana using standard lot size, yana zama mutumin da yake da account misali da ya kai from $10,000 upward, shine zaka yi using standard lot size, saboda standard lot size is start from 1.0 lot size ɗinka kenan, while mini lot size kuma is start from 0.1, while micro lot size kuma is start from micro lot size is start from 0.01. Mun gane ko? Sannan nano lots nan kuma start from 0.001. So wayannan su ne categories na lot size da muke da shi. So nan ne ya kamata mu mai da hankali sosai domin mu san yadda lot size da pips ɗin nan suke amfani kuma suke tafiya a tare. Bari mu bamu wani ɗan ƙaramin misali kafin mu shiga bayani akan lot size nan, domin ya zama cewa mun yi understanding lot size nan da pips nan sosai da sosai, ko kuma ce lot size ɗin shi ma karan kanshi da sosai da sosai. Misali, mu ce muna da mutane huɗu da suka je kasuwa, amma kowa kuɗin shi daban-daban, kowa yana da iya adadin kuɗin da yake so. Mu kaddara cewa mutane hudun nan su ne mini lot size, standard lot size, micro da nano lot size. So mu ce standard lot size, mu ce shine letter S ɗin nan, mu ce wannan shine S. Standard lot size ya zo kasuwa da misali mu ce 10,000, ya zo kasuwa da 10,000, while mini lot size kuma mu ce shine M1. Mini lot size shine M1, shi kuma ya zo kasuwa da mu ce $500, ko kuma mu ce 5,000. Mu ce ya zo kasuwa da 5,000, mini lot size kenan. So micro lot size kuma mu ce shine M2, shi kuma ya zo kasuwa da 500, ya zo kasuwa da 500, while nano lot size shi kuma mu ce shine letter N ɗin nan. Nano lot size shi kuma ya zo kasuwa misali mu ce da ₦10, ko kuma mu ce mu mai ba daidai mu mai wannan, mu ce ya zo da ₦100 kasuwa. Abin da nake so mu fahimta nan, mu ce dukkansu sun zo kasuwa kuma ana so kowa ya siya shinkafa, kuma kowa zai siya shinkafa, zai siya shinkafa according to yawan kuɗin shi da yake da shi. Mu ce mudun shinkafa, kowane mudun shinkafa 1,000 ne. Mun gane ko? Mudun shinkafa 1,000 ne a nan. So in muka duba nan, standard lot size in ya zo kasuwa zai siya, since mudun shinkafa ko mudu guda ɗaya 1,000 ne, a nan wurin nan zai koma da mudu 10, zai koma da mudu 10 a nan wurin nan, saboda duk mudu ɗayan shi 1,000, 1,000, so zai siya mudu 10. While mini lot size kuma shi 5,000 yake da shi, ma'ana zai siya mudu 5. Mun gane ko? Zai siya mudu 5. Micro lot size kuma, tunda shi kuɗin shi bai ma kai 1,000 ba ma bare ya siya mudu ɗaya, so ma'ana shi zai kila siya, zai siya rabin mudu kenan, zai siya rabin mudu kenan. To in kuma aka zo micro lot size, nano lot size fa, shi kuɗin shi bai ma kai Ko kuɗin rabin mudun ba. A rabin mudun ma sai an raba rabin mudun nan into I think into five places kafin zai samu, sai zai sama 1.4, 1 over 4. Mun gane ko? So in muka duba nan, zamu ga cewa quantity da kowa yake da shi a nan wurin nan, yawan kuɗin da mutum yake da shi, yawan quantity ɗin abin da zai siya. So wannan shine lot size. Girman account ɗinka da kake da shi da kake trading, yawan lot size ɗin da zaka iya using. Misali, in kana da 10,000, in kana $10,000 account, shine zaka iya using lot size 1.0 according to account ɗinka. In kana da mini lot size, which is like a $5,000 account downward, shine zaka iya using 0.1 lot size. In kana da less than $500 account, which is wanda zaka using micro lot size, shine zaka using 0.01. While in kana da 100 accounts nan, shi ma still zaka iya using 0.01, but amma musu kamar yadda muka sani, for the sake of video din ne muka ba ma nano lot size ɗin nan 1, but amma in za mu looking into reality, in kana using nano lot size, account ɗinka it has to be maybe mu ce $1 ne kawai. So a nan wurin da zaka cewa ba za ka yi using lot size da wannan zai using ba, za ka yi using a nan ba. So za ka yi using anything 0.001. So wayannan shine differences na lot size da kuma yadda lot size yake a market. So ya za mu transferring wannan abun nan da muka yi bayani, ya za mu transferring nashi into trading namu, domin kuma mu san cewa me lot size da ya kamata mu using da kuma sauransu? Ya za mu kawo shi a cikin nan wurin nan? In muka duba, misali mu ce okay, ko kuma kafin nan wurin nan, me lot size, how many pips in yi moving da wani lot size ne zai bamu $1, ko kuma zai bamu profit nawa ne zai bamu according to pips da lot size ɗin nan? Misali, kamar yadda na bada example, na ce muna da euro USD, na ce muna da euro USD dazu, na ce price zai iya moving from 1.0 ko kuma mu ce 1.1234 misali kenan a euro USD 1.1234. So kana da $10,000 account, kana da $10,000 account, so kuma kana so kai taking trade ɗin, kana so kai risking 1%, kana so kai risking 1% na account ɗinka, which is $100 kenan a nan wurin nan. So $100 ɗin da kake so kai risking a nan wurin nan, wani lot size ne za ka yi using wanda zai fitting a nan wurin nan? Ina so mu san cewa each pip movement, in kana using standard lot size, which is 1.0, in price ɗinka nan daga nan ya canza ya koma 1 pip, from maybe 1 2 3 4 ɗin nan ya koma 1 2 3 5, za ka yi making $10. Za ka yi making $10. Each pip movement a nan wurin nan using standard lot size zai baka $10. Mun gane ko? In kuma kana using that's wannan for standard lot size kenan. In kuma kana using mini lot size ne, mini lot size, which is each pip movement a nan wurin nan zai baka $1, zai baka $1. In kana using micro lot size, each pip movement a nan wurin nan zai baka, oh, sorry, zai baka 10 cent, zai baka 10 cent a nan wurin nan. Mun gane ko? So in muka duba, za mu ga cewa duka price ɗin ɗaya ne, but amma saboda quantity ɗin da kowanne yake da shi, that's abin da ya differentiating profit ɗin a nan wurin nan, abin da ya bambanta profit ɗin kenan, amma quantity ɗin duka ɗaya ne, level na price ɗin duka guda ɗaya ne. So in muka duba nan wurin nan, misali mu ce okay, ban so in kai video ɗin ya zama cewa ya tsawo, amma bari mana so quick domin ya zama cewa mun gama da abin nan. Misali mu ce akwai mutum da yake da $10,000 account, that's Mr. A. Mr. B kuma yana da, misali mu ce $500 account, while Mr. C shi kuma yana da $100 account. Mun gane ko? So lot size da, okay, sorry, no, it has to be 5,000, has to be 5,000. So risking 1% a nan wurin nan shine zai ba mu wannan daman da zai using 1.0, while wannan kuma zai using 0.1, wannan kuma zai using 0.01. So mu kaddara duka wannan shine price ɗin. Kamar yadda na ce mana, each pip a nan wannan zai ba mu $10, wannan zai ba mu $1, wannan zai ba mu 10 cent. Mun gane ko? So mu ce price yana from 1.1235, sai moving 10 pips. So ya za mu gane ya moving 10 pips? Sai mu ce okay, 0.00 10, 5, 4, 2, 1.1. So wannan shine movement namu to 10 pips kenan da ya moving. So which means zai zama cewa 10 pips nan da ya moving muna da 1.1245. That's 10 pips. 10 pips kenan ya yi moving. So since mun ce kowane pip movement a nan using standard lot size zai ba mu $10. So a 10 pips nan da wannan ya yi moving, which means a standard lot size nan za mu making $100. While a mini lot size nan kuma za mu making $10. While a micro lot size nan kuma za mu making $1. Mun gane ko? In muka duba nan za mu ga cewa duka movements ɗin 10 pips suka yi moving. But amma saboda Mr. A ɗin nan kuɗin shi ya fi yawa, shi yasa profit ɗin shi ya fi yawa. Mr. B kuma ya fi Mr. C kuɗi mai yawa, shi yasa shi ma profit ɗin shi ya fi wannan yawa. Wannan da yake da kuɗi ɗan kaɗan, shi yasa shi kuma profit ɗin shi ya zama kaɗan. Amma in muka duba price ɗin duka, za mu ga cewa duka price ɗin ɗaya ne kuma duka su yi making 10 10 pips ne. Mun gane ko? Su yi moving 10 10 pips. So wayannan shine yadda za mu understand the lot size namu da kuma yadda za mu calculating lot size tare da pips namu. Kafin mu end video din, bari ƙara ba mu example guda ɗaya based on standard micro da wannan based on 100 pips, sannan sai ya zama cewa mun ending video din a nan wurin nan. So mu ce Mr. A, kamar yadda muka ce, yana da $10,000. Mr. B yana da $5,000. Mr. C yana da $100. Mun gane ko? So Mr. A zai using lot size, zai using 1.0. Mr. B zai using lot size, zai using 0.1. Mr. C zai using lot size 0.01. Mun gane ko? Za su using lot size 0.01. Wannan one lot size, wannan 0.1, wannan 1.0. Duka lot size za su using kenan. So price ɗin da aka ba mu kuma is from mu ce 0.2435. So kuma price ɗin yayi moving mu ce 100 pips. Yayi moving 100 pips. So kar mu manta za mu calculating pips namu nan, za mu zo nan sai mu ce plus 0.0100. So muka kawo 5 ɗin nan zai zama nan, 3 ɗinmu zai zama nan, 5, 2.0. So 100 pips movement namu zai zama 0.2535, which is wannan shine 100 pips movement namu. So a 100 pips ɗin nan, kar mu manta each pip movement na standard lot size nan zai ba mu $10. So which means in muka ce 10, that's per pips kenan, 10 times 100 pips ɗin nan, ko kuma bari yi shi nan. So zai zama cewa 10 that's per pips kenan times 100 pips nan da ya moving zai ba mu $1000. Mun gane ko? While wannan kuma da ya using micro lot size, each pip movement nashi zai ba mu $1. Zai ba mu $1. So in muka ce 1 times 100 pips da muka yi moving, which is wannan kenan, zai ba mu $100 a nan wurin nan. While mai wannan micro lot size nan kuma, which is each pip movement nashi, shi kuma zai ba mu 10 cent. Zai ba mu 10 cent. So sai mu ce 0.10 times 100, wanda zai ba mu $10. Mun gane ko? So wannan shine differences na pips da kuma lot size. Wannan shine yadda za mu yi amfani da lot size da kuma pips domin ya zama cewa mun fahimta yadda market yake moving kuma mun iya calculating lot size namu da kuma pips ɗin nan. So ina fatan wannan video din, abin da na explain a cikin nan wurin nan, ya ƙayatar da ku kuma ya zama very very explainable based on lot size da kuma pips. Saboda haka kar ku manta ku subscribing to wannan YouTube channel din, kuma in kun samu video ɗin nan very very educative kuma ya ƙayatar da ku, da Allah kar ku manta ku like video din kuma ku share nashi domin ya zama cewa mutane da dama sun amfana daga cikin abin da na explaining video ɗin nan. Tare da ni Abdullah Fex yau nake cewa mu huta lafiya.